على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 14 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan Janairu, shekara ta 2023, a wannan littafi na Minhajul Muslim, a wannan masallaci na Umar ibn Khattab. To za mu tashi akan alfasalus salis, fasali na uku, alwudu'u, alwala. Abin da ke nufi da alwala haske. Ma'ana alwudu shine haske, amma ba haske ƙarami ba, haske ba irin na kendir ba, a haske kamar wannan wanda yake fashewa. An gane? Kamar diya, haske wanda yake fashewa, kamar addau'u, haske wanda yake haskakawa, ba kamar hasken tocilan ba da yake tafiya saiti ɗaya. A'a, haske mai buɗi, mai faɗi, kamar hasken fitilan mota, kamar hasken wannan, kamar hasken kendir wanda yake haska wuri da yawa. An fahimta? Wasu kuma su fassara shi da kamar hasken tocilan, saboda hannunka yana haskensa daban, fuskarka daban, ƙafafuwanka daban da shauransu. Amma ma'ana alwala haske shine ma'anarsa. To kuma ita wannan alwala ana ta bayani wa ya fara yin alwala, a ce wane ne ya fara, a ce wane ne ya fara, amma dai abin da ya fi shahara shine cewa al'ummar musulmi kamar su aka fi sani da alwala. Amma kuma tunda dukkan addinai sun yi sallah, da haka su ma suna da alwala, sai dai bata zama irin tamu ba. Wa fihi arba'i mawa'id, mawad kai, wa fihi arba'i mawad, ko wa fihi arba'u mawad, wa fihi arba'u mawad. Akwai darussa guda huɗu a wannan fasali. Almadatul ula, darasi na farko, fi mashru'iyyatul wudu'i wa fadlihi, kasancewar alwala shari'a ta ce a yi da kuma falalar alwala. Mashru'iyyatahu, cewar shari'a ta ce a yi alwala, alwudu'u alwala mashru'un, shari'a ta ce a yi, bil kitabi, a nassin alqur'ani, wa sunna da hadisi. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ku waɗanda kuka yi imani, idza qumtum ila salati, in kun tashi za ku yi sallah, azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, tahajjudi, qiyamul layli, nafila, sallar jana'iza, duk, fagasilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum, ku wanke hannayenku, ila almarafiqi, zuwa gwiwar hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku, wa arjulakum, ku wanke kafafuwanku, ila alka'bayn, zuwa idan sawu. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce, la tuqbalu salatu ahadikum, ɗayan ku Allah ba zai karɓi sallarsa ba, idza ahdasa, in dai ba shi da alwala, hatta ya tawada, sai yayi alwala. Laka in ba ka da alwala kai sallah ba ta ba. Amma in ya zama da inda kake babu ruwa, babu ƙasa, sai ka sallah haka ba alwala. Kamar misali kura ta biyo ka kawo bishiya, ko wani abun tsoro ya biyo ka, ko ka guje wa waɗansu za su kashe ka, ka hau bishiya, kuma ba su bar wajen, ba ka da yanda za ka iya, ba wajen taimama ko babu wajen alwala, kawai sai kai sallar ka haka. Ita ce alwalar da tusa ba ta karya ta, dan ba a yi maka dan tsoro ba ta karye ba, sai wajen sun ba sai da ka yi alwala ba. Sai kai sallah cikin masallaci, alwalarka ta karye, ba za ka iya fitowa waje ba, kuma ba za ka iya zuwa inda ruwa yake na Zamzam kai alwala ba, sai kai sallar ka haka kawai, shikenan, ba wani abu, ta yi. Wa man lam yajid ma'an wala mutayammiman fa arba'atu aqwalin yuhka bi masaba, yusalli wa yaqdi aksu aksu ma qala Malik. Shikenan. Wasu malamai suka ce in ka samu kanka inda ba ruwa ba ƙasa, lokacin sallah ya fita, ba ma sallar, ba komai. Wasu ko suka ce a'a, ba za ka yi sallar ba sai ka fito daga wannan halin, sai ka rama. Wasu ko suka ce ka yi sallah a wannan halin, in ka samu kanka kuma ka rama. Wasu ko suka ce kawai ka yi a wannan halin ba komai, su ne daidai. Fattaqullaha mastata'tum, Allah ya ce. Ba ka da zaka bauta Allah sai iya wannan.
Ko a kulle ka a sel, babu ruwan alwala, babu ƙasa, ba komai, sai ka sallaka haka ta yi. Kamar mutane ne su wayi gari su samu kansu an ƙwace musu rigunansu da wandunansu, tsirara haihuwar uwarsu. In suka zo sallah, lokacin sallah yi, sai a ce kowa ya rufe idansa, liman ya shige gaba a kabbarta sallah, kowa idansa a rufe ana yi. Duk wanda ya buɗe idansa, sallarsa ta ɓaci. To shi kenan, an fahimta. To don haka alwala farilla ce, amma in kana da iko, kana da hali. In ba ka da iko, shi kenan, in akwai ƙasa ka yi taimama, in babu kawai kai haka, zance ya ƙare. To fadlul wudu'i, falal alwala. Yashhadu lima lil wudu'i min fadilatin azimatin qaulur rasul. Qaulur rasul, faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam, yashhadu, shi kaɗai zai shaida cewa lima lil wudu'i, abin da alwala take da shi, min fadilatin azimatin, na daraja mai girma. Domin na farko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ala adullukum ala ma yamhullahu bihi al-khadaya? Kuna so in nuna muku abin da Allah yake shafe laifi da shi? In ka daina manyan laifuka, sharadi. In ko baka daina manyan laifuka ba, to shikenan, sai dai ya sassabe abin da zai sassabe kawai. Wa yarfa'u bihi darajati, kuma ya ɗaukaka wa mutum daraja. Kuna so in gaya muku abin da zai shafe muku laifuka kuma ya ɗaukaka muku daraja? Ƙalu, suka ce: bala ya rasulullah, eh, muna so. Ƙala, ya ce: isbagul wudu'i, ku yi alwala mai kyau, alal makarihi, lokacin sanyi. Domin lokacin sanyi talaka da ba shi da ruwan zafi, ba shi da hita, ba shi da hanyar samun ruwan zafi, to ai kaga ya zo ya alwala ana hunturin sanyi, kuma ba shi da wajen banɗaki a gidansa, dama a shago yake kwana, kaga zai fito ana iska na buza yana yi haka zai yi ƙare. Ko kuma yana da gida a irin gidajenmu na gargajiya ko na ƙauye, banɗaki a buɗe, tsakar gida a buɗe, babu ɗaki da banɗaki a haɗe, kaga haka zai ina alwala da asuba, iska tana busar da abin da zai yi. Ko kuma dab da magariba ana muku-mukun sanyi haka, ko kuma yana zaune a ƙasashen sanyi haka. Amma idan kana zaune misali a kamar irin ƙasashen Rasha da ragowar ƙasashen na Eskimos wanda yi zama na -0 ko -1, to ai ba da ce ka je ka taɓa ruwa ka mutu. A'a, in akwai ƙasa ka yi taimama, in akwai ruwan ɗumi ka yi, in ko babu sai ka haƙura ka yi sallar ka haka don kada ka cutu. Amma idan kana da ƙarfin hali da lafiya, ka je ka yi. Kullum Allah yana son ka fiye da yadda yake so ka bauta masa. Yawwa, yadda Allah yake son ka ya fi yadda yake so ka bauta masa. In ya zama ga bautarsa ga halakarka, to ya fi son ka rayu. Bautarsa an bauta masa kafin ka yi, ko bayan ka tafi ma za a yi. Amma kai yana son ka fiye da yadda kake son kanka. To don haka yin alwala mai kyau alal makarihi, lokacin hunturun sanyi kamar yanzu, wa kasratul khuda, da yawan taku, ilal masajid, zuwa masallaci. Wanda gidansa ya fi nisa da masallaci, kaga wannan ya fi lada don ya fi sawu masu yawa da takawa. Wantizaru sala, da zaman jiran sallah, kamar mu yanzu mun yi sallar magariba muna jiran isha, kaga muna nan cikin lada. Wantizaru salata ba'da salati, da yin sallah a yi jiran wata sallar, wato sauraron wata sallah bayan an yi wata sallah. Fa zalikum ribadu, wannan shine aikin yan immigration na haƙiƙa. Wato yan immigration aikinsu ba ƙaramin aiki ba ne. Yan immigration aikinsu ba ƙaramin aiki ba ne, aiki ne wanda yake da girman lada babba da suke zaune a boda. Ko da suna ofis a zaune, aiki ne babba. Ko da suna boda, aiki ne babba. Da haka wannan shine ribaɗi, domin suna kare ƙasa gaba ɗayanta. Da haka ibada ce mai girman gaske aikin immigration. To da haka wanda yake wannan, to shi ma kamar yana aikin immigration ne, shi ma zai samu lada kamar yadda masu aikin immigration su ma suke samu. An fahimta? Ba zai ladanka ba zai kai kamar na mai aikin immigration 100% ba, amma dai ka samu lada irin nasu. Amma ba zai kai kamar nasu ba, saboda Aikinsu ya fi naka. An fahimta? To, wa ƙauluhu, da faɗar Annabi da ya ce, kaga wannan yana gaya maka falalayyan alwala. Da faɗar Annabi da yake cewa idza tawadda al-abdul muslim, idan bawa musulmi yayi alwala, awul mu'min ko mu'mini yayi alwala, fagasala wajhahu, da ya wanke fuskarsa, kharajat min wajhihi kullu khadi'atin, to duk wani laifi nazara ilaiha da ya kalla bi ainihi da idansa, to kharajat, wannan laifin ya fita, ma'al ma'i, tare da wankin farko da yayi, aw akhir qadarin ma, ko kuma wankin ƙarshe da yayi, ruwan ƙarshe da ya fita ya tafi da zunubin. Wa iza gasala yadayhi, idan ya wanke hannayensa, kharajat kullu khadi'atin, duk wani laifi ba da shata ya dahu da hannayensa suka taba zai fita ma'al ma'i, tare da ruwa, aw ma akhir qadar ma'i, ko da ruwan ƙarshe da ka wanke hannunka, hatta ya kharuja naqiyan. In ka gama alwala zaka zama ka zama fes mina zunubi, daga zunubi. Amma fa ba manyan zunubai ba, ƙananan zunubai. Idan baka bar manya ba, to sai su dubi manyan su rage abin da za su iya ragewa kawai. Kamar yadda ake faɗa tsakanin mai ƙarfi da mara ƙarfi, in ka ɗauki na gashi zan ɗauki na suya. An fahimta? Wannan ma yana gaya mana farilla alwala tana wanke zunubi, sannan kuma tana tabbatar da tsafta. Dama waɗannan gaɓoɓi na alwala ai su suka fi kowace gaɓa ɗaukar ƙazanta: baki, hannu, ƙafa, fuska, kai. Almadatu saniya, darasi na biyu, fi fara'idul wudu'i, abin da yake wajibi ka aikata a wajen alwalarka, wasu nanihi, da abubuwan da suke muhimmai ka yi a alwalarka, wa makaruhati, da abin da ake kyama ka yi a wajen alwalarka. Fara'iduhu wa hiya, abin da yake dole ka yi a alwala ga su. Anniyatu, na ɗaya niyya. Wa hiya, abin da ake cewa niyya, azmul qalbi, zuciyarka ta gamsu akan za ka yi abu ba ta kokonto, ala fi'il wudu, akan za ka yi alwala. Niyya ba cewa kake nawaitul wudu'a ba, ba wani nawaitul wudu'a a ciki ko nawaitul salati, babu. A'a, idan ka zo ka tsuguna da ruwa za ka yi alwala, idan wani zo ci me za ka yi? Alwala zan yi. Da kuma ka fara me kake? Alwala nake. Za ka ba magana wani ka ce ka niyya, kuma daga nan ma ka yi niyyar sallah, ko ka je ka ce Allahu akbar, ko ka yi niyya ko baka yi niyya ba, ka yi niyya. Domin idan aka ce da kai alwalan me kake? Alwalan sallah. Wace sallah? Ta azhar. To shi kenan ka gama niyya kawai. Da ka zo ka ce Allahu akbar, in ma ka manta baka yi niyya ba, ka yi niyya tun ɗazu, ka huta. Kada ka ɓata lokacinka, wallahi na manta nawaitu, ba ruwanka da wannan nawaitu. Allahu akbar kawai. Tun ɗazu ka san me za ka yi, tun a hanya ka san me za ka yi, ba sai ka zo kana ɓata wa kanka lokaci cewar Allahumma inni, kamar ta Fulani, Allah na yi niyyar zan yi sallah a zahar a bayan liman Mustapha ranar Litinin 4 ga wata, Allahu akbar. To kaga wannan duk kawai dogon karatu ne aka koya musu kawai saboda gashi gashi. Su ma a da can can ne ai, ba wai irin yanzu ba ne. Yau ba. An fahimta ko? To don haka niyya shine azumul qalbi, zuciya ta ɗauki abu, ta yanke za ta yi abu, ta yadda za ta yi abu kawai. Ala fil wudu, akan cewa za ta yi alwala, imtisalan li amrillahi ta'ala, dan bin umarnin Allah. Haka niyya ba wani abu ne na faɗa da baki ba, ranka ya shirya maka yanke za ka yi, baka kokwanton wannan abu. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, da Annabi ya ce innamal a'malu binniyati, kowane aiki ya danganta da irin niyyar da aka yi shi. Na biyu, gasul wajha, wanke fuska, min a'lal jabhati, tun daga saman goshi, daga inda gashi yake zubowa, banda mai sanko, wanda sankonsa ya tafi can a sallu, kaga ba za a bi shi can ba, banda a gamu wanda gashin sa ya sako nan. A'a, nan da yanda al'ada mafi yawan mutane gashin su iya ne yake, to kai ma iya nan din zaka tsaya. To an fahimta ko? Na ɗauka wai Alhaji Bello gogoro ce. To a'a, wai ko ya aiko da ita ta jira shi. To da haka Ka wanke fuskarka daga farkon goshinka inda gashi na al'ada yake tsayawa, ila muntaha zaƙani, zuwa haɓa, ƙarshen haɓaka. Sannan wa min watadil azani ko uzuni, wa min watadil uzuni ila watadil uzuni, daga nan ɗan wannan ɗan tudun na kunnenka, to bayansa nan wannan ɗan filin da ke tsakanin saje da kunne, daga wannan filin, ma'ana daga kunnen dama zuwa kunnen hagu kawai. Da ƙaulihi ta'ala, domin Allah ya ce fagasilu wujuhakum, ku wanke fuskarku. Da haka daga kunnen dama zuwa kunnen hagu, daga mafitar gashi na goshi zuwa haɓa. Na uku, gasul yadaini, mutum ya wanke hannayensa ilal marfaqaini, zuwa gwiwar hannu. Liqaulihi ta'ala, dan Allah cewa wa aydiyakum, ku wanke hannayenku ilal marafiqi, zuwa gwiwar hannu. Na huɗu, masuwar ra'asi, shafar kai, minal jabhati ilal qafa, tun daga goshinka zuwa ƙeya. Kawai haka ne, shikenan. Amma sai ka zo kada wani kai wani naka in sannan kai wani naka, wai wa ya saka? Ba wanda ya saka. Kawai haka ka gama, haka ɗaga kanka wahala ba. In ma kai haka ai yayi. Idan ana tsananin sanyi kamar saraki ko dattawa sun yi rawani, ana tsananin sanyi, sun ɗaure kansu ta mau, kuma ya zama na cewa suna jin sanyi, kamar mutumin da ke zaune a ƙasar Rasha ya sa hula mai rufe nan, ko kuma ka sa Fatima ka rufe kunnenka saboda abin nan, kawai sai ka ɗaga hularka ka ɗan shafo nan kai haka, in kai nan ka gama. Ko rawaninka baka, yanzu Allah ya sa su sun iya haka su cire. To in kana jin tsananin sanyi ba za ka yi wannan ba, to kawai sai ka haka ka ɗaga iya nan ka shafo, sai kuma ka shafi rawanin ka haɗa ka in ma nan ba za ka iya haka ba, dubi inda sajenka yake a ko ina ne a nan, banda nan, dan nan ba kai ba ne, kamar nan inda gashin da yake na kai ne, sai ka ɗan shafi nan, sai kuma ka shafi, ko ka dubo inda yake da gashi a bayan ƙeyarka ka shafi nan, sai kuma ka shafi kan rawaninka, shi kenan yayi. To wamsahu bi ru'usikum, don Allah ya ce ku shafi kanku. Na biyar, gasalur rijlaini, mutum ya wanke arrijlaini, kafafuwansa guda biyu, ila ka'abaini, zuwa idan sawu, ya wanke su su fita. Da kauli ta'ala, domin Allah yana cewa wa arjulakum, ku wanke kafafuwanku, ila ka'abaini, zuwa idan sawu. Na shida, at-tartibu, ka jeranta alwala a tsare, bayan a'da'i, tsakanin gaɓoɓinka, almagasultu, waɗanda aka wanke, da an ya gasilal wajaha awwalan, shine ka fara wanke fuskarka, summa lidaini, sannan hannayenka, summa yamsahu ra'asa, sannan ka shafi kanka, summa yaghsilu rijlaini, sannan ka wanke ƙafarka. Wato wannan su ne farillar da suke a jere zaka yi su dole. Liwurudiha murattabatun, dan an kawo su a tsare, fi amrillahi, haka za a umarnin da Allah ya yi, ya ce ku wanke fuskar ku, alwajhu awwalan, da farko, summa yadani, sannan hannaye, ila akhir, zuwa ƙarshe. Wannan ya gwada maka tsari da musulunci ke son komai ya zama an yi shi a tsare, sequence, abu ya tafi a tsare, kada ka yi shi a hargitse. An fahimta? Shi yasa idan ka saba yin abu a tsare, kamar yadda ake koya a Air Force, make your bed, cewa shirya gadonka. Idan ka saba da in ka tashi da safe za ka gyara gadonka, ya zama al'adarka, to zai zama komai naka ma ka tashi za ka dinga gyara shi akan tsari. Shi yasa hotel, za ka ga hotel safiya na yi ƙarfe 9, 10 za a zo ana ƙoƙarin gyara ma gadonka, don shi ne farkon tsari, sai idan ba ka so. An fahimta? To na bakwai, almuwalatu, ka yi da ka gama wannan kada ka jira yi wancan, da ka gama wannan kada ka jira yi wancan, ko ka kira shi almuwalatu, bi da bi, awul fawru, ko kuma da sauri da sauri, da ka gama wannan yi wannan. Wa huwa amalul wudu'i, shine yin aikin alwala, fi waqtin wahidin, a lokaci guda, bila fasilin, ba tare da kayi wannan sai can jimawa kai wannan ba, bila fasilin min zaman, kada a samu wani lokaci tsakani. Lokaci tsakanin shine kada ya zama da cewa ba za ka wanke wannan gaba ba sai wanda ka wanke ta Ƙarshe ta bushe, sannan ka wanke mai binta, to shine tsahon. Amma banda lokacin sanyi, yauwa, banda kuma lokacin zafi, kamar da damuna, shine ma'auni. Idza qada al ibadata ba'da shuru'i fiha manhiyun anhu, iz domin qadawul ibadata, tsinke ibada, ba'da shuru'i, bayan ka fara ibada ka tsinke ta, fiha manhiyun anhu, an hana wannan. So ake ka kama ibada ka yi shi tar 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 tar, kada ka fara ka watsar. Yace misali, ina ne wa kaza ko qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce wala tubdilu a'malakum, kada ku bata aikin ku. Bata aiki shine kamar yadda Adam yake faɗa a littafinsa, ya ce babban corruption shine a fara aiki a watsar. Haka ya faɗa a littafinsa, ya ce babban corruption. To haka ma Allah ya ce babban barna shine ka fara aiki ka zubar. Kaga abin da Adam ya faɗa a littafinsa ya yi daidai wannan abin da Allah ya faɗa, cewar ka zo ka fara aiki, misali ka fara alwala, ka kama ka tafiyar ka, ka yi wani abin ka dawo, in ka wanke hannu ka je ka dawo. A'a, so ake ka kama abu ka gama shi gaba ɗaya. Shi yasa malamai suka ce idan liman ya sallama, kai ɗauki lokacin da ya wuce hankali ba ka yi sallama ba, ka yi makaruhi, saboda ka tsinke biyayyar ka da shi. Kamata ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kai ma ka ce assalamu alaikum. Amma ka tsaya ka ce kuma sai ka karasa addu'o'inka, to ba sa ka ba. Tunda ya riga ya tsaya, kai ma tsaya, shikenan. To ba a san ibada ta zama a tsinke. Gaira annal fasal yasiru, amma idan ya zama da ɗan tazarar da aka samu tsakanin wannan wanki da wannan wanki bai ta karya karya ba, yufa anhu, an yi rangwame. Wa kaza ma kana li uzurin, haka ma idan ya zama na akwai wata larura, misali kana faɗi ma'in, misali kana cikin alwala ruwan ya ƙare, sai ka je ka nemo. Aw in qida'ihi, ko kuma ya zama na cewa kana cikin Allah wani abu ya sa Allah ta tsinke, ka dakata, ba ruwan ne ya ƙare ba, a'a, ruwan ne ya zama na cewa ya tsaya cak, in a famfo ne misali, duk ma'anarsa ne. Ko ka ce kana faɗi ma'in aw in qida'ihi, duk ma'anarsu ɗaya. Aw iraqatihi, ko kuma kana cikin Allah sai kife ruwan ya zube, wannan duk ba komai. Wani ɗalar zaman, komai tsawon lokaci, ka je ka ɗebo ka dawo, ko ka wanke hannunka da ƙafarka a can. Izu domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah ba ɗora mutum sai abin da zai iya. Da ka duk ran da abu bauta Allah ta gagare ka, kada ka ɗora kanka musiba, haƙura. Amma shi yasa malamai suka ce idan kana cikin matsananciyar yunwa, kana cikin matsananciyar yunwa yadda har ba za ka iya nutsuwa a sallarka ba, haƙura da sallar ka cika ƙoshi sannan ka zo ka yi sallah. Ko kuma ka gaji tilis, ba wani abin kirki za ka yi a sallar nan, kawai za ka yi ta ne Allah ga ta nan dai a huta. To a'a, tsaya ka huta, ka samu nutsuwa sannan ka zo ka yi sallah. Ko kuma kana cikin tashin hankali ka ruɗe, ƙila in ka ce Allahu akbar ma ba za ka samu nutsuwar sallar ba da karatu, to bari ka nutsu tukun. To amma da yawa mutane ba sa son wannan. Kamar misali mutum ya je umara, ka shigo mota daga Jidda ko daga Madina, ka zo, maimakon ka je hotel ka ɗan kwanta ka yi bacci ka huta ka ci abinci in lokacin abinci ne, ko kuma da azumi ne ka je ka ɗan kwanta ka huta ka yi bacci ka tashi. A'a, kai ai ni ka je sauri fa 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 fa, shikenan kana ajiye ka ka tafi, ga wannan gajiya ga wannan gajiya, kai dai Allah Allah kake kawai ka tarkata wa Allah kayansa ka miƙa masa kawai kai gaba. Sai ba ka Allah yake so kai masa ba. Allah so yake in zaka bi shi ka bi shi a nitse, a cikin kwanciyar hankali, ba a cikin harigido ba. Amma da yawa mutane sun ɗauka bin Allah ne. Kamar misali mutumin da ina alula a waje, ya ji an tafi ruku'u, ya fello a guje, wai yana so ya zo ya samu sallah, kuma ya zo yana Allah za ka gani tasbih ya ƙi yiwa, babu nutsuwa. A'a, ka taho a hankali, in ka tarar da sallah ka bi, in baka samu ba abin da ka zo kana da ladan sallah ka, ko baka samu komai ba. Duk wannan ɗora kai wahala ne, saboda mutane suna ganin kamar hakan ne bin Allah. Ba haka ne bin Allah ba. Allah baya son garaje abinsa, yana son komai a yi shi a nutse. Tambihun, faɗakarwa. Yu'ad ya iddu ba'da ahlil ilmi, ya idu ba'd ahli ilmi, akwai daga cikin malamai da ya ƙirga cewa addalku, cuɗanyawa, min fara'idul wudu'i, yana daga cikin farillan alwala. An gane ko? Cewa ya iddu ba'adu ahlil ilmi addalku, wani daga cikin malamai na ganin cuɗanyawa ina cikin farillan alwala. Wa ba'aduhum, amma wani daga cikin malamai ya idduhu min sunanihi, ya ƙirga a matsayin sunna. Kuma shi yafi abin da ake cewa algasul, ruwa ya zuba. In ka je ruwa na zuba a shawa, kai haka, kai haka, ka sa fuskar ka zame, ka zura hannunka ka cinye, ka sa haka kai, ka sa kafa ka fito, ka sa ka gama alwala. Ba za ce kai dole ka za ce ba kai laifi ba, kai laifi ba, kai laifi ba. In kuma ka samu ka cuccuɗa, wannan kuma yana da kyau. Kamar misali mutumin ƙauye wanda yake shi daman ba bai shafa mai sosai ba, ko kuma wanda mutumin da ake sanyi, fatar tana da gautsi, ba ta da santsi, kaga shi wannan dole ya cuɗa saboda ruwan ya shiga fatar. Amma wanda yake daman jikinsa lafiyayye ne, ko ya wanka da zai alwala da ruwan dumi, ya ga wannan ba buƙatar wannan. Shi ko mutumin ƙauye idan ka zo ka ce da shi ya cuccuɗa, in yana da isasshen ruwa ko ba shi da isasshen ruwa, sai ka ce lalle ya cuɗa saboda fatarsa baya shafa mata mai. Ko mutumin birni da ake tsananin sanyi, bai shafa mai ba. To da haka wasu na ganin sunna ne, wasu na ganin wajibi ne. Addalku dai ba wajibi ne ga dukkan malamai ba, wasu ne suke ganin wajibi, wasu na ganin ba wajibi ba ne. Haka idan ka je kamar ƙasashen Larabawa ko ka je ƙasashen Turai, ka ga mutum kawai ya zuba famfo kawai haka da hannunsa ya zare ya yi. Kai kuma ka zo ka ta haka ɗin, kai ma ya yi. Sai shi kenan. Dan za ka je ka samu wani lokacin ka zo ka duba yadda mutane suke shafa kunne, mutum ya gina da wannan shafa yi ko wankewa? Shafa yi dole ko wankewa yi? Wankewa yi. Sai ka ce kawai kai haka. Wani wajen ya taɓa, wani lokacin bai taɓa, amma ka tsaya kana haka. Har ina lumshe idanu kamar yana jin daɗi, kamar ne masa aski. An fahimta?
Mutum ya alwala da asuba ya sa safa kuma bai bacci bai wani abu, ya dinga shafa a kanta har zuwa sallar isha.
Eh, kamar yadda kake yayi. To, wal haqiqatu, abin da yake haƙiƙa wajen cuɗanyawan nan, annahu min tamamil gusli lil udwi, ina daga cikin cikar wanke gaba ka cuɗa. Fala yastaqillu bi ismin, kada ka wadatu da sunan wankewa ruwa ya kwaranya akan abu. Aw hukumun khasin, sannan kuma fala yastaqillu bi ismin, bai taƙaita akan wani suna ba na cewar kawai a kwala ruwa. Aw hukumun khasun, sannan ba a hukunta wani hukunci na musamman na dole ba, a'a, muhimmi dai kamala ce na wanke gaba kawai. Sunanuhu, sunna alwala, wahiya shine na ɗaya at-tasmiyatu, kace bismillah. Bi an yaqula inda shuru'i, shine lokacin da ka fara Allah kace bismillah. Amma idan ka ƙara bismillahir rahmanir rahim ba hana ka ba, amma dai bismillah ka ce kawai. Da kauli sallallahu alaihi wa sallam, dan hadisi ya zo da cewa annabi ya ce la wudu'a liman lam yazkur smallahi alaihi, babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Amma ba fa dole ba ne, in baka yi bismillah ba Allah ka tana nan, amma ka rage wa kanka lada kawai, shi yafi. Na biyu, gasul kafaini, wanke tafin hannu salasan sau uku, qabla idkhalihi ma, kafin ka sa su fil ina'i, cikin ƙwarai da zaka ɗebo ruwa, in mabokiti ne ko kwano. Idan sai kazan min nono, amma fa wannan idan daga bacci ka tashi, amma ba daga baccin dare ka tashi ba, ba dole ba ne sai ka wanke sau uku, ko sau ɗaya ka wanke yayi. Liqauli sallallahu alaihi wa sallam, da amma Ahmad bin Hanbal da ganin dole ne daga baccin dare ne. Liqauli sallallahu alaihi wa sallam, dan annabi ya ce idan sai kaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, baccin dare ake nufi, fala yaghmis yadahu fil ina'i, kada ya sa hannunsa cikin ƙwaryar da zai yi alwala ko kwanon ko bokitin da zai ɗebo ruwa, hatta ya gasila hasalasa, sai ya wanke su uku. Wannan saboda ƙazantar Larabawa a da can. Kowace ƙabila a da can ƙazamiya ce. To galibi Larabawa akan samu wasu sai su zura hannunsu cikin wando kuma suna bacci.
Ana samu a cikin Hausawa, a kowace ƙabila kan samu masu na bacci sun zura hannunsu cikin wando, ko sun riƙe marainansu, ko sun riƙe azzakarinsu, ko dai sun sa hannunsu a wando. To wannan shi yasa wannan ake cewa a wanke saboda ƙazanta da shauransu. To shi za ka wajabta wannan wankin. Fa innahu, domin la yadri aina ba ta ce dahu, dan mai san yaduhu bai san halin da hannunsa ya kwana ba. Wa in lam yakun qad istayqaza min nawmin, amma idan ba daga bacci ya tashi ba, min to shikenan, fala mani min an yudkhila yadahu fil ina'i, babu laifi ya sa hannunsa cikin abin da zai ɗebo ruwa a ciki, ko buta ce ko kuma bokiti ne ko kwano. Wa yarfa'u bihal ma'u liyaghsila kaffaihi, ya ɗebi ruwa da isa hannu cikin inda ruwan yake, ɗebo da hannunsa ya wanke tafin hannunsa salasan sa uku. Sunnatul wudu, wannan sunna Allah ce. Na uku, aswak, aswaki. Shi aswaki ɗaya ne shi, kamar yadda masana sun ce wannan fluoride da yake jikin makilin, yake jikin Sensodyne, yake jikin Close Up, yake jikin duk waɗannan abubuwan wanke baki, to shi ma itacen asuwaki yana da wannan fluoride. Kuma wanda ya fi kowanne shine a jikin wannan arak ko jikin itacen darbejiya, nasu yana da ƙarfi, ko kuma itacen nan da mutanen Agadas ko mutanen Nijar suke kawo asuwakinsu, duk yana da wannan fluoride ɗin a jikinsa. To kuma shi asuwaki so ake yi idan kai amfani da asuwaki yau, to gobe ka yanke wurin da ka tauna ka sake tauna wani. Da haka idan kai amfani da asuwakinka da safe ko da rana ko yaushe, to in gari ya waye, to sai dai ka yanke inda ka tattauna jiya ka yi amfani da shi ka sake tauna wani. Kuma yana da kyau ka tsoma shi cikin ruwan kanumfari. Na? Ko ka sa ina ne sai ka cire. Yanzu in kana so ka gane, in ka zo ka ci tuwonka da hannu ko da cokali, to abin da ka rage ka rufe, za ka ga ya yi kumbura. Ba saboda yawunka shi yasa. Amma idan ɗiba kai da cokalin kuma baka sa cokalin a bakinka ba, ai za ka samu miyar ka lafiya lau. Ka gane? To za ka sawa ba magana ce na sawa a cikin wannan ba, magana ce na cewa ka wanke bakinka, da haka wannan dole ne ka yanke. Ka fahimta? Yawwa. Yace to da kauli sallallahu alaihi wa sallam, dan annabi ya ce laula an ashuka ala ummati, ba dan kada ku ta al'ummata ba, la amartuhum bisiwaki ma a kulli wudu'in, da na sa su yin asuwaki kowace alwala za su yi. To kuma sau da yawa kuma a ƙasar Lagos, ƙasar Yarbawa, suna da asuwaki ya fi kala 20, kala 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 kala. An fahimta? To da wani mai yaji, da wani kaza, da wani kaza duk. To galibi mu namu darbejiya ce kawai, sai abin da baka rasa ba. Na uku, na huɗu kai, almazmazatu, kuskuren baki. Kuskuren baki shine ka zuba ruwa ka kurkura ka zubar, ko ka zuba ruwa bakin ka zubar. Wa hiya tarikul ma, shine ka zuba ruwa ka kaɗa shi fil fami, a cikin bakin ka kurkura kenan. Min shadaƙin ila shadaƙin, ka kurkura shi kumatunka na dama da kumatunka na hagu, ka kurkura shi da zama kowane ɓangare na bakinka ruwan ya taɓa. Summa ɗarahahu, sannan ka zubar. Amma ka ce fi ɗin nan shine wasu malamai suke ganin makaruhi ne, irin ka yi kamar ka tsartar da shi ɗin nan, kawai ka zubar da shi ba ya kawo fi ka tsartar da shi ba. Wasu malamai suna ganin bai kamata ba. Liƙauli sallallahu alaihi wa sallam, dan annabi ya ce idza tawadda'ata, idan kai alwala, famadmid, to kuskure bakinka. Na biyar, al-istinshaqu, shaƙa ruwa, wal istinsar, da facewa. Shi shaƙa ruwan nan kamata yayi kai ɗayan biyu, ko dai ka kuskure baki daban kuma ka shaƙa ruwa daban, ko ka yi kamfata ɗaya ka ɗebi rabi ka kuskure baki ka shaƙa ruwa da rabin. An gane? Kaga kamfata uku aiki shida, ko kamfata shida aiki shida. Duk wanda ka yi sa ɗan yatsa wannan yana da kyau, mustahabbi ne, ko mutum ya sa ɗan yatsa ko ya sa asuwaki ko kuma ya sa ƙyalle ya sa, duk ɗaya ne.
Ne wal istinshaq ko? Yace wal istinshaq, abinda kake cewa istinshaq, jazbul ma'a, shine ka fusgi ruwa bil anfi, da iskar hancinka, wato iskar hancinka, ka shaƙi ruwa da hancinka, kowa ya san shaƙa. Wal istinsar, abinda kake cewa istinsar, ɗar huhu, shine fato shi bi nafsin, ta hanyar numfashi, numfashin ka ya turo shi. Da kauli sallallahu alaihi wa sallam, da annabi ya ce wa balik fil istinshaq, ka shaƙa ruwa sosai, illa an takuna sa'iman, amma in kana azumi kada ka shaƙa ne tafi maka kwakwalwarka. Haka in ba baka azumi kada ka shaƙe shi yadda zai cuce ka. Na shida, takhalilul lihiya, tsefe gemu. Idan gemun ka yana da yawa sai ka tsefe shi haka, in ba da yawa ba sai ka tsefe ba. Ko ka tsoma ruwa, in mai yawa ne ka tsoma gemun a cikin ruwan. To liƙauli Ammar bin Yasir, saboda Ammar bin Yasir yana cewa radiyallahu anhu, wa qad istagraba minhu takhalilul lihiya, wani ya gan shi yana tsefe gemunsa da ya alwala wajen wankin fuska, sai yake cewa me kake tsefe shi? Sai ya ce wa ma yamna'ani, me zai sa ba zan tsefe gemu na ba? Wala qad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alhali na ga manzo Allah ya khalilu lihiyatu, yana tsefe gemunsa. Da haka shi Ammar ɗaya ne daga cikin mutanen da suke son annabi, annabi ke son su, kuma yana daga cikin matasa da koyaushe suna tare da annabi kuma suke son sa yadda ya kamata. Shi an kashe shi a wajen yaƙi. Na bakwai, algusulu salasan salasan, kowace gaba ka wanke ta sau uku uku. To wanke gaban nan sau uku uku ba dole ba ne, ko ka yi sau ɗaya, ko ka yi sau biyu, ko ka yi sau uku. Izil faradu, domin wanda yake wankin da yake farilla, marratan wahidatan, wanki sau ɗaya shine farilla. Wata salisu sunnatan, amma ka wanke sau uku sunna ne. Amma idan wankin farko bai fita ba, to na biyu shine farilla. Idan na biyu bai fita ba, na uku shine farilla. An fahimta? To na takwas, masul uznaini, ka shafi kunnenka zahiran wa batinan, ciki da waje. Li fi'ilin rasul sallallahu alaihi wa sallam zalika, da annabi yayi. Wato shafar kai so ake ka haɗa shafar kanka da shafar kunne. Amma idan ya zama da sai da ka gama shafar kanka sannan ka zo ka shafi kunne, ba za a ce kayi laifi ba. Akwai hadisai raunana da suka zo da haka cewa bayan kayi shafar kai ka shafi kunne. Amma abin da aka fi so, idan kai haka da ka dawo sai kai haka, shi yafi haka annabi yake. Amma idan sai da ka gama shafar kanka sannan kuma ka zo ka taɓa ruwa kai haka, shi ma yayi. To na tara, a'a, to na tara, takhalilul asabi fil yadaini, tsefe yan yatsun hannu, warjin da tsefe yan yatsun kafa. Wannan yan yatsun hannu shine haka kawai, da ka wanke kai haka, ka shigar da su haka su fita. Amma an kai haka kai haka ba laifi ba ne. Amma na kafa zaka sa ɗan yatsan ka wannan ne ka tsatsefe. Imamu Malik an tambaye shi tsefe yan yatsun kafa, yace bai sani ba. Da yace bai sani ba, Ashhab yana zaune, sai da mutane suka tafi sai ya zo ya ce da shi, me zaka ce wa hadisin da wani ya rawaito? Ya ce kaza ne. Ya ce to ya ce annabi ne a tsefe yan yatsun kafarsa da wannan ɗan yatsun. Ba dole sai da shi ba, kawai ka tsefe yan yatsun kafarka shikenan. To liƙauli sallallahu alaihi wa sallam, da manzo Allah ya ce, idza tawadda'ata, idan kai alwala, fa khallil asabi'a yadayka, ka tsefe yan yatsun hannunka, wa rijlayka, da kafarka. Na goma, at-tayammum, ka fara wanke dama sannan hagu, shi yafi kyau. Wa huwa al-bidayatu bil yamin, shine ka fara wanke dama fi gasar yadaini, wajen wanke hannaye, wa rijlaini, ko ka zo wanke kafa ka fara wanke dama. Liqauli sallallahu alaihi wa sallam, dan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idza tawadda'tu, idan kuka yi alwala, fabda'u bi mayaminikum, ku dinga fara wanke dama sannan hagu. In zaka sha wanke kanka ma, ka wanke dama sannan kanka ɓangaren hagu. Wa qawlu Aisha radiyallahu anha, da faɗin na Aisha, kana nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya kasance yu'jibuhu tayammun, yana sha'awar duk wani abu mai kyau yayi shi da dama, fi tanaulihi, wajen sa takalmi, wa tarajjulihi, wajen sa fi tanaulihi, wajen sa takalmi, wa tarajjulihi, wajen taje kansa, wa duhurihi, wajen yin wanka ko alwala, wa fi sha'anihi kulli, komai nasa.
Amma mutum ya zo ya ce zai fara yin sallama daga dama, ba wai annabi ne ya faɗa ba, mutane ne suka saiwa kansu da suka fahimci wannan. A fara da dama, in misali ka zo a gaisa da mutane. Ai in ka zo gaisa da mutane hanya biyu ce, ko ka gama gaisawa da kowa ka gaisa da shugaba a ƙarshe, ko ka fara gaisa da shugaba sannan gaisa da kowa. Shi ne kawai. Amma maganar ka faro daga dama ba annabi ne ce ka fara daga dama ba, ba kuma Allah ne ya faɗa ba. A'a, mutane ne suka shirya wa kansu, in suka zo ce bari su fara gaisa daga dama, shikenan, ba Allah ne ya sa su ba, ba annabi ne ya sa su ba. Abin da aka ce shine idan ka zo gaisuwa, sahabbai abin da suke yi in suka zo suna gaisawa da ragowar abokansu, sannan kuma su zo su gaishe da annabi daban. Amma idan ka shiga fada, to ba wanda za ka gaisar, sarki da hakimi za ka gaisar, ko dagaci ko mai unguwa, kowa ya haƙura. Kamar yadda mutane suke in suka zo addu'a sai su dinga buga-buga. In ka zo addu'a, in sarki ne a wajen, ko gwamna ne a wajen, ko shugaban ƙasa ne a wajen, shi kaɗai za ka yi wa addu'a, ragowar kowa ya haƙura. In ma za ka sa kowa sashi a rabba na atina ya shiga ciki. Yauwa, amma idan aka zo aka ce ga gwamna a zaune, ko ga shugaban ƙasa a zaune, ko ga sarki a zaune, ko ga hakimi a zaune, aka ce ka yi addu'a, sai ka ce Allah ya ƙara sarki lafiya da imani da farin ciki da kwanciyar hankali, Fatiha, shi kenan. In kuma za ka jefa mutane ka ce rabbana atina a ƙarshe, in ya so kowa ya shiga. Allah ya taimaki shugaban ƙasa, ya faranta masa rai, ya masa jagoranci, ya sa alheri a rayuwarsa da shugabancinsa, Fatiha. Allah ya taimaki gwamna, ya faranta masa rai, ya sa, shi kenan. Amma ka zo kana wani kwashe-kwashen mutane, ba haka ake addu'a ba. An za a yi wa shugaban, ka zo inda shugabanni a waje, su wajen za ka yi. In kuma da jama'a da shugaba, shugaban kawai za ka gaisar, kowa ya haƙura. In wani ka zauna kusa da wani, ka gaida shi. Amma ba za ka zo ka gai kana kamar da za ka sami kidahuman mutane, ana taro, ana kowa kuma ya zo a makare, me ya kunya ja wuri zauna, kuma sai ya shiga ya sa da kowa ya sa shi. Garau garau ne irin waɗannan mutane da ba sa tsaya su kalli abu akan tsarin da ake. In ka shigo fada, sarki za ka gaisar. In fada hakimi ce, hakimi za ka gaisar. In fada mai gari ce, dagaci, shi za ka fara gaisarwa. Amma ba ragowar mutane ba, ragowar mutane sa sha a mama.
Muka ce Allah ya taimaka shugabannin mu, ƙasar mu Allah ba ta zama lafiya, al'umma annabi Allah ba ta zama lafiya. Wannan an yi laifi?
Irin ka yayi.
Na.
Je ka.
Saka da alheri.
Ka san shi kuma nan sai an samu exceptional. Na'am? Na'am? A'a, haka tsari yake. Kai lokacin da kake aiki ya kake? A? To? Ai ba fa yanzu da can kai da kake yaro, in ka tashi da safe wa kake fara gaisarwa? A to? Me yasa baka fara gaida babanka ba? Saboda ba ita ce sama da gidan ba. Da haka ba magana ce na fadanci ba. Fadanci shine ka lankwasa ƙarya, ka lankwasa gaskiya don ka faranta wa mai mulki, ko kuma ka kare ƙarya, ko kuma ka yi ƙarya, ko ka yi yaudara, ko ka yi haɗe-haɗen zance, ko ka gyara ƙaryar da ka san babu shi. Shine fadanci. Amma wannan shine girmamawa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka shigo, in suka gaisa da ragowar mutane, sai su zo samu Annabi shi kansa ce assalamu alaika ya Rasulullah. In kuma baƙo ne ya zo, ba ruwansa da kowa, Annabi zai gaisar. In ya so daga baya kuma ya gaida wanda ya sauka. An fahimta? Da aka zo aka ce an karɓi tuban su Ka'ab bin Malik, da suka shigo wajen wa suka je? Wajen Annabi suka tafi. An fahimta? Wannan tsari ne, ba fadanci ba ne. Tsari ne. Abin da ake a mulki ba laifi ba ne. Kamar misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yana rubuta wasiƙu zuwa ƙasashe. Amma da aka ce da shi sarakuna ba sa karɓar wasiƙar da ba a buga stamfi ba, daga ne mallaki zobe. Annabi yana son tsari, duk wani abu da aka samu duniya tana tafiya akan system, ba za ka zo ka rushe system na mutane ba, ka zo ka ce za ka kawo naka. A'a, sai fa idan kana da damar ka zo da naka. Ka fahimta? Naka ba fadanci ba ne. Kuma shi da yake cewa fadanci ne a unguwarsu, in ya ga sarki faɗuwa zai fa ya zube, ko ya tashi tsaye ya ce gashi gashi. Eh.
Eh. Eh. Ƙwarai kuwa, shi ne daidai. Da ai saboda ba da lissafi, ka san su kansu wani lokacin malaman sun suka zo, saboda shi wai cewa ya an zo an zauna a wajen sauka ga 'yan majalisu da manyan mutane da masu kuɗi, an zo an ce da ni malami ya rufe da addu'a, wai sai ce wai a sarki fatiha ɗaya, a ɗan majalisa fatiha ɗaya, sai wani babban zagi ya ce a'a haɗe su su wa'yancan duk a fatiha ɗaya, kuma shi ne daidai, gaskiya ne. Dan me ma za a sa sa cikin wata fatiha? Ai sarki kawai za a yi wa fatiha, su su shiga rabbana atina kawai, saboda a nan su ɗin suka zo wa suke girmamawa su 'yan majalisar, sarkin za su girmama, saboda shi mulkinsa yana nan, su ko nasu shekara 4 ne in ba a mako su ba, ko 8 ko 16 ko 30 ko wato ba ma su kansu wani lokaci malamai sun tashi addu'a ma ba sa ma gane ma, kamar mutum ce Allah ya faranta muku rai ya faranta mana, to me ne sai ka kawo kanka ciki? Allah ya gafarta muku ya gafarta mana, Allah ya biya muku buƙata ya biya. Kaga saboda bai ma san me addu'a ba, me nasa na kawo kansa, Allah ya gafarta muku, Allah ya muku rahama, Allah ya muku kaza, su za ka yi wa kai ko mala'ika zai ce amin har da kai. To tun da ka je ka jiho kanka ka kashe mala'ika da bai zo saka cikin zance, kana can garin bilimbituwa baka sai da za ka yi abubuwa ba. Wato rashin tsari da mutane suke a komai sai ga sai sun yi maka shirme na rasa yadda za su yi abu akan ka'idarsa, akan tsarinsa. Da yawa malamai aka ce su yi addu'a, kamar misali an ce Allah gafarta mana rufe tare da addu'a, to kafin rufe ina da bayani. Sai ba shi ka saka ba, sai ka ce ka rufe tare da addu'a, me na cewa kafin ka rufe sai kai bayani? Ai sun san zaka iya bayani, ba su baka dama kai bayanin ba, kawai sai ka yi addu'a. In ko zaka yi bayani to dole min izinin yin dan bayani kafin yi addu'a. Amma to ya Allah kafin yin rufe da addu'a ina da wani abu da nake so ci. Waɗannan duk balahira ce da mutane suke yi ba akan tsari ba. Amma mutane su dinga yin abubuwa ba akan daidai ba, amma suna ganin daidai ne. Kamar yadda kawai malamai rana tsaka suka ɗauki alkyabba suna kifawa a ka, kai ba dagaci ba, kai ba limamin juma'a ba, dagaci ma ai baya sa alkyabba, daga hakimi sai sarki sai limamin juma'a. Amma kai kawai ba limamin juma'a ba, kai ba hakimi ba, kai ba sarki ba, kawai ka je ka ɗauko alkyabba ka kifa. Wannan ka fita daga tsari da ƙa'idar yadda ake abubuwa. Na? Mai unguwa baya sa, limamin unguwa baya sa alkyabba, baya cikin tsarinsa. Limamin juma'a shine zai sa alkyabba, shi ma idan sarki ne ya naɗa shi, da haka zai ba shi alkyabba. Amma kai da ka zo aka naɗa ka masa limamin juma'a masallaci, wa ya ce ka sa alkyabba? Me naka ciki? Ba ka cikin tsari. Kawai ka je ka sa kayan ka, rashin tsari ne. Amma in sarki ne ya naɗa ka, to sai ka sa alkyabba ka. Amma sarki bai naɗa ka ba, ka naɗa kanka a masallacin juma'a na unguwarku, an naɗa ka jama'a unguwa, alkyabba ba taka bace. To wai hana, ina Allah ya hana? To kaga da jin wannan ka san bai ma san abin da yake ba. Yana ina ƙoƙarin sai ya ja aya da hadisi a kowane tsari. Shi kansa abin da yake ba aya ba hadisi suna da yawa. Kun fahimta? Wannan in ka saba da rashin tsari haka zaka dinga tafiya da rashin tsari. Shi yasa zaka ga yanzu ko shimfiɗa ce babbar tabarma, in ka ce da mutum ya shimfiɗa, sai ga da ya jefar da ita ba zai bari ta gyaru ba, kawai sai a fara zama, bata ma gama warwarewa an daidaita ta ba, shikenan. Ko ina ganin saboda me? Saboda ya saba da rashin tsari. Shi yasa da ya zo shimfiɗa ka ce shimfiɗa, duk yanda ya ajiye ta ba ruwansa da cewa ta gyaru ta daidaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai fito daga gidansa, in ba madubi sai ya samu ruwa ya tabbatar jikinsa komai ya fito a tsare, ba ya fito haka birbiri kamar a hargitsa kaji. Allah ya sauke. Haka ake so a faɗa, a ce Allah ya sauke, Allah ya sauke. To na 11, idalatul gurra. Wannan idalatul gurra wa tahjil da tahjil, wannan algurra shine wankin fuska, ka wanke fuska ka ta fita tas. Wa tahjil, ka wanke hannayenka da ƙafafuwanka su fita tas. Wannan shine ma'anarsa. Amma akwai ma'anar gurra, ka wanke har da wuyanka. In ka zo wanke fuska, ka haɗa har da wuyanka. An fahimta?
Kamar yadda Abu Huraira ya fahimta. To sannan hannu kuma ka wanko har zuwa hammata. To amma dai ka wanke zuwa gwiwa ya fi kyau. Wazalika domin bi an yasila fi gasal wajhi, shine wajen wanke fuskar nan ya kai ila safhatul uniki, har ya sa wuyansa a cikin wankewa. Wa fil yadaini, wajen wanke hannu kuma an ya gasila shay'an min al-udayn, har ya wanke dantsansa. Wa fil rijlaini, wajen wanke kafa kuma kafafuwa biyu, an ya gasila shay'an min as-saqaini, har ya zo har kusan rabin ƙori. Ya kauli sallallahu alaihi wa sallam, na annabi ya ce inna ummati, al'ummata, ya tuna yawmal qiyamati, za su zo ran lahira gurran, suna hasken fuska, suna da haske a fuskar su, muhajjalina, kuma suna da haske a hannayensu da kafafuwansu, min asaril wudu'i, saboda alwalar da suka yi. Man istada'a minkum, wanda duk ya samu dama a cikin ku, an yi dila gurratahu, ya zama ya ƙara wa kansa haske, fal ya fa'ala yi. Wasu sun ce magana Abu Hurairah ce wannan man istada'a din, wasu sun ce ta annabi ce. Na 12, an yabda'a fi masahin ra'asi, ya fara shafar kansa bi muqaddami, tun daga farkon inda gashi ya fara fitowa daga goshi. Da hadisi, dan hadisin da ya ce anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah masaha ra'asahu, ya shafi kansa bi yadayhi, da hannayensa biyu haka. Fa aqbala bihi ma, yayi haka da su, yayi baya da su, wa adbar, ya dawo da su. Bada'a bi muqaddami ra'sihi, ya fara daga inda gashi yake fitowa, summa zahaba bihi ma, sai tafi da hannayensa ila qafahu, zuwa ƙeyarsa, summa raddahu ma, sai ya dawo da su. Na 13, an ya kula ba'adal wudu'i, bayan ya gama alwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Wannan shine cikakke. Kace allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, iyalan shine cikakke. Amma idan kace waj'alni min ibadika salihin, wannan akwai ruwaya rarrauna, ba laifi ba ne. An gane? Da kauli sallallahu alaihi wa sallam, dan manzo Allah ya ce man tawadda'a, wanda ya alwala, fa ahsana wudu'a, yayi ta mai kyau, summa qala, ya ce ashhadu an la ilaha illallah ila khair zuwa ƙarshe, futihat lahu abwabul janna, za a buɗe masa kofin aljanna a samaniyatu guda takwas, yadkhulu min ayyiha sha'a, ya shiga ta inda yake so. To sai mu tsaya nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ƙara ma lafiya. Shi wannan littafi aharari ne aka yi a cikin wannan hadisi ko hadisin ya aka yi a cikin harari? Duk bayanin aharari ga wannan littafi ya yi.
Ahalarin ne aka sa a cikin littafin. Yau.
Saka da
Eh, ba shi ke. Eh, Malam Abubakar ne ya ce wai ahalari aka sa a littafin nan ko littafin aka sa a cikin ahalari? To ai mai ahalari ya lokacin da mai ahalari ya mutu, ai ba a haifi baban wannan mai littafin ba. Tunda shi mai wannan littafi an haife shi 1920 ko 22. To kaga idan ka komo mahaifinsa, kaga ba zai wuce ka ce an haife shi 18 wani abu ba. Zai fi, ba za ka ce an haife shi 17 wani abu ba. Shi ko mai ahalari ya mutu shekara ta 900 da wani abu, kaga kafin shekara ta 1000 kenan. To.
Saka da alheri.
To. Na'am. Ne.
Wajen gaisuwan nan.
To.
Idan mutum ya fara hannun daman nan, da ba zai misali, ya ce an kami.
Na'am.
An ce manzon Allah kami da damar ki ake yi.
Eh. A'a, ani ban ce kada mutum ko ka fara, to in ka ce za ka fara da dama, daman ka nan ko kuma daman ka wannan shi mutum. Tunda an ka zo daman ka ta za ta iya zama haka, za ta iya zama haka, tunda dama ya danganta da yadda hannunka yake. Za ka iya ɗauka haka, za kuma ka iya ɗauka haka, shi ma duk daman. To,
Sannan hukuncin
ala ayi halin, ko ka fara gaisuwa ta dama ko ta hagu, ka yi yadda ka ga dama. Amma ba wai kamar yake ce faro ta dama ba, Allah ne ya faɗa haka.
Hukuncin aiki. Idan kamar yanzu wani sai fara aiki, sai wani su fara wani sai wani ya zo zai aikata ba.
Kuskure ne wani.
Kuma wani kuskure ne.
Eh, wani ya fara, misali kamar da Audu Bako ya ɗauko maganar noma, inda a ce duk gwamnati suka biyo bayansa sun ɗora akan Wannan tsarin da aka ɗauko, ai da yanzu maganar noma ta zama labari. Amma sai aka watsar, sai aka sake watsarwa. In wanda ya ɗauko aiki shi ma da ya tafi sai wanda ya watsar, in wanda ya ɗauko, to ai duk kuskure ne wannan, corruption ne, shine babban corruption, shine komai sharri a aikin al'umma. Ka fahimta? Shi yasa dole ka yi ba Umar Indatsu lokacin da ya zo ya yi ƙoƙarin aikin da aka watsar ya gama su da sauran abubuwa, amma kuma a ƙarshe ya haɗu da sharrin mutane. To. Na? Ya sallama? A'a, ya danganta. In ya shigo masallaci dan ka shigo da kafar dama ka ce bismillahi wassalatu wassalamu ala nabi Allahumma ftali abwaab rahmatika ko fadlika, ai wannan kai da Allah da masallaci ne. Amma ragowar mutanen masallaci wanda duk ka san shi zaka iya gaisa da shi, wanda duk ka san shi zaka gaisa da shi ai. To ya isa na? To yin sallah a makabarta, idan da hali ka je kada kai sallah cikin makabarta, ka je waje ka yi, amma idan kai ta yi yauwa. Idan da hali kada ka kalli kabari, ka sa shi a bayanka ko ka sa shi a damanka ko a hagunka, amma idan ka kalle shi kai sallah ba ta ɓaci ba, ta yi. Ka gani? Yauwa. To akwai waɗanda muka samu, akwai waɗanda Allah ya musu rasuwa. Akwai yayan Alhaji Garba, darakta na Promotion Ministry for Local Government. To yayansa Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Alhaji Ado ya kasai, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai mahaifiyar Malam Hamza, ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai Alhaji Abubakar Sheka, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai mahaifiyar Kawu Arewa, wato Gyaɗi-gyaɗi, shi ma Allah ya, ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai mahaifin Alhaji Kasim Batayya Durɓin Albasu, shi ma Allah ya mahaifinsa rasuwa. Akwai Bashir Muhammad ɗan Tata mai burodi, ba ɗan Tata ba, shi Alhaji Alhassan ɗan Tata, shi kuma dattijo mai biredi Alhaji ɗan Tata. In za ka faɗa sai ka ce shi wannan na Maɗatai mahaifin ciyaman, sai ka ce Alhaji ɗan Tata mai biredi, shi kuma Alhaji Alhassan ɗan Tata za ka faɗa. To da ka wannan Bashir Muhammad ɗan Tata mai burodi dattijo ne, mutumin arziki, ya yana cikin suka fara buɗe abin nan shop na provision. Da ka fito da ƙofar bai kafin ka shiga da ka shiga, mutumin kirki ne, salihin mutum ne shi Alhaji ɗan Tata mai biredi, Allah ya jaddada rahama gare shi. To akwai ɗansa Bashir Muhammad ɗan Tata, shi ma ya rasu. Akwai kuma Malam Adamu Marere, sirikin Malam Abdullahi ɗan agaji na mu'assasa, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Malam Bello Ƙaraye, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Malam Murtala, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Alhaji Hamza Mahmud, ɗan uwan Alhaji Rufai Mahmud da kuma Alhaji Abdu Koki, ɗan uwansu ne, Allah ya masa rasuwa. Sannan kuma akwai gwani waɗanda su kuma muke addu'a kullum. Akwai Dr. Nasiru Muhammad Ɗandago, akwai Alhaji Ubalida, sannan akwai Alhaji Shehu Ƙofar Nasarawa, Abdulkadir Kabiru Bayero, akwai Dr. Akwai Gwani Hassan Imam Qasim na Ƙofar Nasarawa, akwai Imamu Zubairu Galadanci. Waɗannan duk za mu dinga musu addu'a koyaushe, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ba su firdausu da Allah. Fatiha.